Shirinmu na rediyo.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne daidai inda muka ji Sha'awanatu na ci gaba da baiwa ƙawarta Sa'adatu labarin tarihinta, da har take cewa wato Sa'adatu, iyaye rahama ne a zama na rayuwar duniya. Yanzu ummata inda ba ta da iyaye to da sai mu je ina? Momi ta ke cewa wai ita tana zargin da sa hannun su anti ga duk al'amarin da ya faru. Da na tambaye ta me yasa ta faɗi hakan, sai cewa ta yi bayan ta yi ɗan irin murmushinsu na manya, wai na taɓa ganin ɗaya daga cikin su anti ya damu da al'amarinmu, ko sannu wacce ba ta warke cuta ta taɓa haɗa mu? Kakana Alhaji ne ya juyo cikin rashin jin daɗin abin da momi ta faɗa, ya zo yin magana tari ya sarƙe shi, sai da na kawo masa ruwa ya sha, sannan ya ce daga yau kar in kuma jin wannan zancen. Ke ma baki yarda da Allah ne ba, ko kuma camfin ne za ku yi? To ku sani mutuwa da rayuwa baki ɗaya na Allah ne, haka samu da rashi duk nasa ne. Yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau ga mumini wajibi ne, babu wanda ke kashewa da rayawa face shi. Mugun zargi bai dace da kyakkyawar ɗabi'a ba ta musulmi. Ku ɗauka cewa kwanakinsu ne ya ƙare. Allah ya kira abinsa, su ba su isa su kashe ba, su ma abin matarwa ne kuma abin tayarwa ne a gobe kiyama. Kuma Allah da kansa ya ce kar ku yi shaidar zur. Baki idan zai faɗa to ya faɗa alheri ko ya yi shiru. Don haka ke Murja, daga yau bana son in kuma jin burbushin wannan zancen a gidan nan, a kiyaye. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kwanciya ta kenan AQ ya kira ni ta waya, ya ce ranki shi daɗe barista, Allah ƙara miki kyau, yanga da shagwaba. Na ce da girman kujerarka angon barista, yanzu nake son kwanciya in samu natsuwa sai in kira ka. Ya ce wallahi baki ganni ba yau, na zama maraya, babu mai tashi na bacci. Na ce ka san wani abu? Ina son ka da yawa, kai a taƙaice na yi kewarka sosai. Sai dai doguwar ajiyar zuciya sannan ya ce a kin faɗa ne kawai, ai idan akwai maraya yau ni ne, babu wanda zai ce ka tashi ka ci abinci, tashi lokacin sallah ya yi, tashi ka yi wanka. Ba wanda za mu yi hira tare da shi har ya ce min ina son ka, ya yi min murmushin shagwaba tare da ɗan murmusa min in ji daɗi. Ko za ki mu? Don Allah ce kina so na in ji a bakinki. Ƙila zan daure in yi bacci aƙalla ko sau ɗaya ne, kin ji? Na ce, amma fa da na faɗa kashe wayar zan yi don kunya nake ji. Ya ce, wayo ni Abdulkadir, soyayya ta aure ni, da na sani da ban yi ba. Na yi dariyar zancensa, na ƙarashe da waƙa na ce, dan Allah share babu damuwa, dan Allah share babu damuwa, manta da zancen da kake faɗa, ni kai zan aura kaji? Ya ce, kai, ashe kin iya waƙa haka? Ga murya ki gwanin daɗi? To ganin idan na biye masa za mu kwana a waya, na ce masa ina son ka, sai an jima. To da safe bayan mun kammala komai na fito da tsarabar su na ba kowa, kakana Alhaji ya dubi momi ya ce, Murja kina gani fa in kika yi sake za ki ji asalansa. Ta yi murmushi ta ce, sai dai in farar fata za ta kwashe ka, amma a komai ni ai da kyau ne, in ji ɗan gayu da ya sa wando iya ƙwauri. Ya ce, a ke da yake ya hankali ko ta baki mamaki irin wannan toshin. Muka yi dariya baki ɗaya. To ƙanina Muhammad tun da na zo na tarar baya nan, na dami Umma da ina son ganinsa, in dai ba mutuwa ya yi ba, ba a son sanar da ni. To Alhaji da kansa ya je gidan Baba Aminu, ƙanan Umma ne ya ɗauko shi, dama ita kaɗai ce sai Baba Aminu wurin Alhaji.
Da yamma ina goye da Asiya ina gyara kayan miya zan yi girki, Muhammad ya ce ina da baƙo a waje. Na ce ina zuwa. Sai na tarar da AQ ya jingina jikin mota tare da harɗa hannayensa a kan ƙirji yana murmushi. Na ji daɗin ganinsa yayin da na yi masa sallama na kuma yi masa iso zuwa ɗakin saukar baƙi. Ba mun gaisa, Muhammad ya kawo masa ruwan sanyi da fura mai sanyi wacce ta sha kindirmo, wai in ji momi. Na lura yana jin daɗin yadda ake karrama shi idan ya zo, har dai ya tafi ranar santin furan momi yake ina masa dariya. Anti, ni fa ina ga na samu mata aure. Yaya Abubakar ne ya ce da anti. Ta ce, wace ce ita kuma ‘yar waye a wani garin? Ga hoton take fara gani in ta yi kafin na miki bayani. Ya miƙa mata hotona ta karɓa. Tana gani ta ce, wannan ko maƙiyi ai ba ya ce ba ta yi ba, yarinya kyakkyawa haka da gani balarabiya ce. Ya ce, to sunanta Sha'awanatu, nan garin take, nan gidanta. Kafin ya ƙarasa ta kurma ihu, wai ta bani ta lalace. Anti Maimuna ce da Baba Sani suka fito don jin lafiya. Ta dube su tana faɗin, mun bani, muna murna mun rabu da annoba, ashe zani ta sauya. Baba Sani ya ce, kamar yaya, me ya faru ne kai Abubakar? Ya yi shiru. Ta ce, ka yi shiru mana munafuki, wai ‘yar wannan baƙaƙƙayan manyan matar yake son aure, salon yaudarar cin mutane ga yaranmu ta dawo. Baba Sani ya ce, ni fa har yanzu ban gane wa kike magana kanta ba, idan Sha'awa na kike nufi fatalwa ta yo ne? Maimuna ta yi tsaki, na yi zaton maganan mutane ce, kin ga tafiyata. Baba Sani ya ce, share waccan da sauranta a harkar jin daɗi, abinda nake son ji wai bata mutu ba ne? Anti ta karkaɗa kai, ina fa, ta mutu makabarta ta ƙarasa cika, kai kuma sha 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 mai sayan mutuwa da kuɗinsa, wallahi idan mafarki kake yi to ka farka. Soyayya daga yau babu ita, dama kuma muna neman mai mana jagora don kawar da ita, don haka za mu yi amfani da soyayya kuma kawar da ita. Ehe. Zai magana uban ya daka masa tsawa. Ji yake duk ya tsani iyayen nan nasa, shi tun fil azal abin da suke yi wa umma da yaranta baya masa daɗi. Mace mai tarbiyya, haƙuri da son addini, me ta tare musu? Shi dai kam Sha'awa yana muradin aurenta. Ta yi daidai da macen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mace ta gari. Wani dalilin su wanda ba na shari'a ba bai isa hana shi nema wa kansa macen da za ta yi masa jagoranci a cikin matayensa na aljanna ba. Daga yau ya yi alkawarin zama kariya ga rayuwarta da yadda Allah. To a ɗaya ɓangaren mahaifin Sha'awa yana jin zuciyarsa na matuƙar raɗaɗi, ya rasa dalilin da ya sa ya saki matarsa, ya tsane ta da ‘ya'yanta, matar da kowa ya shaida da kyawun ɗabi'unta, matar da yake matuƙar ƙauna, wacce take masa tsananin biyayya, ba ta son ganin ɓacin ransa, bai taɓa son wata tamkarta ba. Ya gyara zamansa tare da yin tsaki, wai me ke faruwa? Ya san ba shi da mai ba shi ansa. Da yadda Allah zai je ya ba ta haƙuri su mai da aurensu. Yana jin wani irin ƙololin baƙin ciki duk lokacin da ya tuna bata gidansa da irin abubuwan da ya mata. Idan ya tuna babu ko cokalinta a gidansa yana jin kamar ya yi hauka. Baba Sani ne ya katse masa tunani ta hanyar sallama. Ya zauna kusa da baba ya ɗaure fuska wai kar ya kawo wasa cikin maganar da zai masa. Baba fargaba ta kama shi. Ya rasa dalili, shekara ɗaya kenan da watanni shi tsoron Baba Sanin ma yake. Ya ce, shin wai yaya Sha'awanatu baka da haƙƙi a kanta ne? Ya kamata ka yi tunani, a ce kana raye da dukiyarka da komai wani na riƙe maka yaranka? Wannan ba girmanka ba ne. Kuma kar ka so ka ji yadda ake ta zagin ka a gari wai ka ƙi aurar da ita sai ka cuta. Ina amfanin wannan karatun da take? Eh, a ce mace ba namiji ba ta tsallake ƙasarta zuwa uwa duniya karatu? Karatu ko lalata? Ya kai tunani. To bayan tafiyar Baba Sani ya ga duk abin da ya faɗa gaskiya ne, shi ma yana da haƙƙin uba a kanta, kuma.
Kuma idan ta dawo gidan yana ganin ta, ƙila zai rage raɗaɗin rashin mahaifiyarta a tare da shi. Sai dai me, kotu fa ta riga ta sa hannu a kan yarjejeniyar zaman su wurin matarsa. Shin yanzu ya zai? Ba ɓata lokaci ya nufi gidan su Umma. Rabon shi da gidan fa ya shekara 2. Gidan ya sauya masa don ya sha gyara sosai. Sallama yi, kasancewar ba kowa gidan sai ni, duk sun fita barka haihuwa nan makwabtanmu, ya sa na leƙa don ganin mai sallama. Ganin sai haifan mun da jin daɗi haɗe da tashin hankali, tunda ban san da wacce ya zo ba. Na ce, "Baba, sannu da zuwa, ka shigo daga ciki kafin Umma ta dawo." Ya ce, "Ba abun da ya kawo ni kenan ba, ummanki ba ta yi matsayin da zan biyo ta gidansu ba. Ku na biyo jini na, ban baki da nisa ba, zuwa an jima ki kira Muhammad ku dawo gidan ubanku." Ni dai ban ce komai ba, ya yi tafiyarsa. Bayan dawo wasu momi na faɗa musu abin da ya faɗa, ta ce kar in damu kaina, bayan kansa ba ne, kuma babu wanda ya isa, mugun nufin su anti kuwa sai dai ya ƙare musu. Umma kuwa ta ce da ita ya tarar sai ta yi masa rashin mutunci, mutane wasu kunya ba ta gama ratsa su ba. Momi ta hana ta maganar, ta ce wallahi kar Alhaji ya ji zancen a bakinta. To a kishingiɗe nake kan kujera ina yi wa Khadija wasa, wani yaro ya yi sallama wai in zo in ji AQ. Na yi dariya, a raina na ce a'a, yau sarautar ce ta motsa ba zai kira ni ta waya ya ce yana waje ba. Zuciyata ta kwaɗaitu da son ganin sa tun kafin na ƙarasa, fuskata cikin walwala, ai sai na tsuke fuska ganin ba shi ba ne. Ya juyo da fara'arsa ya yi min sallama, na amsa. Ya ce, "’Yar uwata, da fatan na same ki lafiya." Cikin takaici na ce, "Malam, ina fata lafiya ka zo mana gida da rana haka." Ya ce, "Ga alama baki maraba da ni ba ko? To zuwa na yi mu ga juna." Na ce, "Na ji, ka ce dai an turo ka nan ma ka zo ka ci mutunci na. Ya isa haka, ehe." Ya girgiza kai ya ce, "Don Allah kyakkyawa." Na katse shi da sauri, "Ya isa haka, wannan sunan ya fi ƙarfin bakinka." Ya ce, "To Allah ya huci ran gimbiya, tuba nake." Juyawa kawai na yi zan shige gida sai riƙo hijabi na. Sai na dawo baya. Ya ce, "Don Allah ki saurare ni, ko ba komai ai bai kamata ki wulaƙanta ni ba, laifin wani baya shafar wani, ni fa ɗan uwanki ne." Na ce, "Inda hali a sakan min hijabi, ko na yi kama da irin kuɓa ta gari." Yi murmushin ƙarfin hali, "Ƙanwata, ke fa musulma ce, bai kamata." Na sake katse shi da faɗin, "Wa'azi ka zo yi ne? Ai da ka faɗa da tuni an sanar da mutane akwai wani sabon shigar addini yana da abun faɗa." Na kuma ɗaga ƙafata zan shige, ya janyo ni baya. Raina ya ɓaci matuƙa. Na yi kwafa na ce, "Ka ce mun ba karatu ka je waje ba. To ya ishe ka, ni ba ajinka ba ce." Idanunsa sun yi jawur, nan na shige na bashi a tsaye, tsananin son da yake min ya hana shi jin zafin maganganuna, ya fi zargin iyayensa a kan su suka janyo masa baƙin jini a gurina, duk wulaƙancin da zan yi masa zai jure in har zan so shi, ni ce rayuwarsa. Tsaye yake ƙofar gidanmu, ya duba wayarsa babu caji kuma network yana ɗan ɗaukewa. Kawai bari ya samu yaro ya kira masa ni. To yaron da ya yi Abubakar ya aika shi AQ ya kira da zummar aiki. Yaron akwai shegen surutu. AQ ya kawo ₦50 ya miƙa masa da cewa don Allah ya je ya kira ni, ya ce AQ ne. Yaron ya ce wa AQ, "A yau cikin kuɗi yake, dama ɗazu da wani saurayi na ya zo ya je kira na sai da ya bashi kuɗi." Haba, al'amarin ya ƙara tarwatsa ƙwaƙwalwarsa yayin da yaron ya dawo ya shaida masa na ce ba na zuwa, domin a zatona yaya ne ya sake dawowa yake son na ƙara fitowa, kuma na san AQ ta waya yake kira na baya aiko yaro. To AQ tun da ya isa gida hankalinsa ya tashi, me yarinyar nan ke nufi? Ba ta son sa ne yanzu? Ya tabbatar wanda ya zo ɗazu Abubakar ne. Ko ta amshi tayinsa ne matsayinsa na ɗan uwanta? Ya san da wuya ta ƙiyayenta saboda shi.
Hankalina ya tashi yayin da naga haddar yayi yau AQ bai zo ba, ba wayarsa. Idan na kira lambarsa sai a ce a kulle take. Har garin Allah ya waye ban runtsa ba, ina tunanin ko lafiya. Ina idar da sallah asuba na kira wayar, cikin sa'a ta shiga, ha ta gama ringin bai ɗaga ba. Na kuma kira, yana ɗauka sai ya kashe. To na yi zaton sallah yake ko karatun Alƙur'ani mai girma, sai ban kuma kira ba, na yi tunanin idan ya gama zai kira. Shiru-shiru har yamma bai kira ba, kuma da na kira baya amsa wayata. Sai na fara tunanin ko wayar ta faɗi ne, ban dai saurin kama shi da laifi ba, na kuma kira. To da yake amsawa sai ya kashe wayar ma baki ɗaya. Na ji kamar in ɗora hannu a kan in ta rusa kuka. Baƙin ciki ya dame ni. To ko dai yanzu AQ bai da lokaci na? Ai kuwa da na bani. Don haka na ji na tsani zama gidan, kawai na shirya kayana na tafi gidan Baba Aminu. Matar Baba Aminu mai suna Hafsat tana da kirki sosai, na tarar da ita tana gyaran kifi za ta yi farfesu, ta tare ni da munnata. A mutanen Turai ga mutanen waje, ke ce tafe, sanda zuwa. Na aje hijabi na bayan na shigar da jakar kaya na ɗaki, muka gaisa har ina tambaya ta ƙawa ta Rufaida, ƙanwata ce. Ina ƙarama ina yawan zuwa gidan saboda Rufaidar idan ta zo wurin Anta Hafsat ɗin. Ta ce min ai ban jima da tafiya karatu ba ta yi aure. Na yi mata fatan alheri, ta ce hutu na zo musu ne? Na ce anti ina nan sai kun gaji da ni. Ke dai sai na kusa komawa zan tafi. Ta yi dariya ta ce, ke dai ba kya gajiya da zolaya ko? To dama kafin na taho sai da na sanar da Umma duk wanda ya zo nema na a ce bana nan, ko ya tambayi inda nake kar a sanar da shi. Na yi wannan hikima ce kar yaya ya ƙara dawowa, kuma bana son baba ya dawo maganar komawa can gidan. Don Allah ya sani da hankali na mahaifiyata na raye ba zan iya zama gidan da nake zaman marainiya ba, gidan da ba ni da kowa sai tarin makiya. To shirin nan na AQ kwana da kwanaki yana damuna, ba waya ba saƙo, to ko dai laifi ne masa. Naga kuma don na yi laifi ba sai ya sanar da ni ba? Zuciyata ta shawarce ni akan ni fa mace ce, kawai in share al'amarinsa, idan abin ya dame shi ya kawo kansa, kuma amma ban ji na daina son shi ko tunaninsa ba. To AQ ya yi ƙoƙari matuƙa, duk lokacin da ta bugo waya ya kashe yakan ji ba daɗi, ya san tana cikin matuƙar damuwa, don me yake mata wulaƙanci. Ya ba wa kansa amsa da ita ta siya. Tabbas yana son ganinta, yana azabtuwa da rashin jin muryarta mai sa natsuwa. Yau satinsa biyu bai ganni ba, hankalinsa ya dawo tare da tuna ɗaya daga kalamaina da nake ce masa kana so ya kashe ni ya raba ni da karatuna da kai da nake so fiye da kaina. Gaskiya ya kamata tun farko ya tuhume ta kafin ya hukunta ta. Dama shi saɓani rashin fahimta ke kawo shi. Da alama ita ma ta yi nata fushin ne, tunda har ta daina kiransa. Ya zama dole ya neme ta ya ji gaskiyar al'amari. To a ɗaya ɓangaren a tattaunawa su take cewa Maimuna, wai ke a tunaninki idan muka kawar da malam ba za mu haɗa da ɗan uwansa ba? Ta ce ka yaya, shi kuma me yayi? Na gafa da shi ake ta faɗi tashin ganin an ƙwace dukiyan nan, ni dai gaskiya ban lamunta ba. Sai ta ɗaga mata hannu, tsaya da Allah, ashe har yanzu baki da tunani? To ya zama dole malam na tafiya shi ma ya bi shi. Ta ce ni fa yaya ina son mijina. Ta ce eh, ni ba na son nawa muke shirin kashe shi ni da ku. Ta ce yaya ai dai ba ni na ce a kashe shi ba. Ta ce wannan harka fa duk ta kuɗi ce, ke dai ki ce baki gane bakin zaren ba. Yanzu idan malam ya shuɗe wata rana fa yana iya tunanin ɗaukar fansa ɗan uwansa gare mu. Kin san fa yadda son ɗan uwa yake, na tabbata wani ya kashe ni yanzu sai ƙarfin ki ya ƙare. Gare ya bi shi mu ci duniya da tsinki mu da 'ya'yanmu. Da alama ‘yar uwarta ta fara wayan mata da kai. To, ina zaune kusa da Anti Hafsat wayata ta yi ƙara, na yi zaton Umma ta ce, ina dubawa na ga an rubuta abin sona. Na ɗauka muka gaisa, ya ce yana son gani na, na ce ai ya san inda nake, sai cewa yi inda nake ne baya son zuwa. Ina iya neman wani guri da zai same ni.
Domin magana tana da muhimmanci a gare ni, wai ya rage nawa. Ina gudun ida watsar da al'amarin shi yasa kawai na kashe wayar, kuma ga dukkan alamu yadda yake magana akwai wata a ƙasa. Zuciyarsa ta hargitse, wai me ya faru? Don me ba zai sanar da ita laifinta ba kamar yadda ya niyya? Yana magana ta kashe waya. Ko dai zarginsa ya zama gaskiya, yanzu ba ta son sa. To ko zai kare alkawarin da ya mata na komai rintsi yana tare da ita? Shi kansa ya san son tana nan daram, kawai kishi ne matsalarsa. A gurguje ya je ba tsari ya aika kiranta, ba ta nan. To ina ta je? Aka ce ba a san inda ta je ba, tana da cikin gari, yarinyar da ya san ba ta yawo. Cikin rashin kwanciyar hankali ya koma gida. Shi yanzu ya zai? Babban abin da ya fi damunsa shine tafiyar su kwanaki 3 kawai ya yi saura, ina zai ganta ya sanar da ita? Ba zai so duk wani ɓatanci da ke tsakaninsu ya shafi karatunta ba, ko ba komai yana tausaya mata kamar yadda yake tausaya wa kansa. Wata dabara ta faɗo masa a rai, don haka washe gari da ya je sai ce ana sallama da Alhaji kakanta. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da ra'ayoyi, sharhi ko shawarwarinku a dandalinmu www.ahmedisa.com. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa Assalamu alaikum.